Assalamu alaikum malam, dan Allah ina son ƙarin bayani game da bawali a tsaye. Dan na ji wani malami ya ce akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi bawali a tsaye. To malam, in haka ne, shin babu laifi yin bawali a tsaye?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lalle yin bawali, ko in ce yin fitsari a tsaye, lalle abu ne wanda yake ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma kamar yadda ka faɗa haka ne, akwai hadisi cikin Sahih Bukhari. Bukhari ya kawo shi a Kitabul Wudu, babul bauli qa'iman wa qa'idan. Babi ma Bukhari ya kulla a Kitabul Wudu, babin da yake nuna halaccin yin fitsari a tsaye da kuma yin fitsari a tsugunne. Sai ya kawo hadisin Hudhaifa bil Yaman min tariqil A'mash an Abi Wa'il an Hudhaifa, sannan kuma ya kawo shi min tariqi Mansur an Abi Wa'il, sannan kuma an Hudhaifa bil Yaman. Kuma wannan hadisi hadisi ne wanda yake dukkanin ashabul kutub sita sun rawaito shi. Muslim ma ya rawaito shi, Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah duk sun rawaito shi. Wanda Hudhaifa ibn Yaman yake cewa wata rana manzo Allah ya ji ya samu wata subata, wato bola, to wasu mutane sai ya yi fitsari a tsaye. To da wannan hadisin ne ake kafa hujja akan halaccin yin fitsari a tsaye. Shi yasa waɗannan littafan guda guda shidan nan, Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, kowannensu in banda Imam Muslim sai da ya kulla babi akan yin fitsari a tsaye, babin da yake nuna halaccin yin fitsari a tsaye in banda Imam Muslim. Domin shi Imam Muslim bai yi babi ba cikin Sahih Muslim, ko da kitab ne yake sai ce kitab na kaza, sai ya zubo hadisa, amma shi ba babi. Daga baya ne masu sharhi sai suke yin babi. To ka koda babukan da Imam Nawawi yayi a sharhin sa na Al-Minhaj, to kaga ya kulla babi akan mai batun yin fitsari a tsaye. Saboda haka ya tabbata yin fitsari a tsaye, sai dai ba shi ba ne abin da manzo Allah ya yawaita yi. Manzo Allah yana yawaita yin fitsari ne a tsugunne, mun gane ba? Shi yasa malamai suke ganin cewa yin fitsari a tsugunnan shi yafi dacewa, amma idan ka yi a tsaye to wannan babu laifi, amma yi a tsugunnan shi yafi, domin shi ne abin da yake mafi yawa daga cikin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Aisha ma as-Siddiqa binti Siddiq, kamar yadda al-Imam at-Tirmidhi ya rawaito cikin Sunan Tirmidhi da Imam an-Nasa'i cikin Sunan Nasa'i da Imam Ibn Majah cikin Sunan Ibn Majah, take cewa man haddathakum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bala qa'iman fala tusaddiqu ma kana yabulu illa jalisa. Aisha take cewa dukkan wanda ya baku labarin cewa manzo Allah yana fitsari a tsaye kada ku gasganta shi. Manzo Allah bai taɓa yin fitsari ba sai a tsugunne. To kaga Aisha a nan ta faɗi wannan saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, saboda abin da manzo Allah fi yawan yi shine mai yin fitsari a tsugunne. Sannan kuma abu na biyu, tana nufin a cikin gida. Cikin gida dai ita bata ga manzo Allah yayi fitsari a tsaye ba. To kaga rashin ganin ta bai kore Hafsa ta gani, bai kore Maimuna ta gani, bai kore Ummu Salama ta gani. Sannan kuma Huzaifa shi kuma ya ce ya ga manzon Allah yayi a wajen gida. To kaga babu cin karo. Sannan kuma hadisin Huzaifa kaga tabbatarwa yake, na Aisha kuma korewa yake. Ka'ida usuliya, al-musbitu muqaddamun ala nafi, nassin da yake tabbatarwa shi yake gabatarwa akan nassin da yake ainihin korewa. To amma dai a dunkule kai a tsugunan shi yafi, amma in ka tsaya ka yi fitsarin a tsaye to wannan babu laifi, ya halatta. To sai dai gefe guda kuma za mu ga ko wasu hadisai da ake kawowa wanda suke ba su inganta ba, kamar hadisin Abdullah bin Umar wanda Imam Tirmidhi ya fidda shi cikin Sunan Tirmidhi mu'allakan, Imam Ibn Majah kuma ya fidda cikin Sunan Ibn Majah mausulan, wanda Ibn Umar yake cewa mahaifinsa Umar dan Khattab ya ce da shi wata rana manzon Allah ya ganni ina fitsari a tsaye, sai ce ya kai Umar, kada ka ƙara yin fitsari a tsaye. Yace to tun daga wani lokacin ban ƙara yin fitsari a tsaye ba. To cikin sanadin shi wannan hadisin akwai Abdul Karim bin Abil Makharik, Abu Umayya, Abdul Karim bin Abil Makharik.
Wanda mutum ne kamar yadda Imam Nasa'i da Imam Daraqutni suka ce mutum ne mataruk. Ahmad bin Hanbal kuma ya ce shibuhul mataruk ne. Mun gane da kyau? Don haka mutum ne da'ifi kamar yadda Ibn Hajar ya tabbata cikin Taqribut Tahzib. To kaga hadisi ne wannan wanda yake da'ifi, bai inganta ba. Duk da yake shi Abdul Karim bin Abil Makhariq, Bukhari ya yi riwaya ta hanyar sa cikin Sahih Bukhari mu'allakan, Muslim shi ma riwaya ta hanyar sa cikin Sahih Muslim, amma bil mutaba, ta yadda wani sa ya rawaito kuma shi ma ya rawaito sai ya kawo. Bukhari kuma mu'allakan ba tare da ainihin isnadi ba. To kaga shi wannan Abdul Karim bin Abil Makhariq mutum ne wanda yake mai rauni, amma yana daga cikin mutanen da kuma suka rudi Imam Malik bin Anas. Imam Malik bin Anas ya gan shi a masallaci ta ibada yana kuka, in yana ibada yana kuka, sai yake tsammanin mutum ne mai ilimi. Don haka kawai sai ya ruwaya daga gare shi. Daga baya sai ya bayyana ga Imam Malik cewa Abdul Karim bin Abil Makhariq ashe mai rauni ne, da'ifi ne. Sai ce wallahi garrani bi kasrati buka'i fil masajid, ya ruɗe da yawan kukansa cikin masallaci, sai ne tsammanin ai mutumin kirki ne, mai ƙarfin hadda ne. Shi yasa zaka Imam Malik ai yayi ruwaya ta hanyar sa in ka duba cikin Muwatta, hadisin inna mimma adraka an-nas min kalami nubuwwati al-ula, da kuma hadisin inna ma'ashar al-anbiya umirna bi ta'jili fitrina wa ta'khiri suhurina wa wada'i aymanina ala shama'ilina fi salat. To zaka Imam Malik ta hanyar sai ka wannan hadisan guda biyu. Mun fahimta da kyau? Saboda haka yin fitsari a ainihin a tsaye ya tabbata. Duk hadisan da suka zo suka ƙunshi bayanin cewa manzo Allah ya hana yin fitsari a tsaye ba su inganta ba, ba su tabbata ba, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari mujalladin farko, da kuma Imam Nawawi cikin Al-Minhaj fi Sharhi Muslim shi ma a mujalladi na farko. Ina fata muna ganewa. Duk hadisin da ya zo da cewa manzo Allah ya hana yin fitsari a tsaye, to hadisi ne da'ifi. Na'am.
Malam, ƙara mana bayani kan bayani da malamai suke na cewa akwai abin da ya sa.
Na'am. Eh, yana magana cewa akwai malamai da suke cewa akwai abin da yasa manzo Allah yake fitsari a tsaye. To ita ce ruwa da aka samu cikin As-Sunan Kubra da littafin Al-Mustadrak na Imam Al-Hakim An-Nisaburi Abu Abdullah, kan cewa wani maruru ne fito manzon Allah dare marasa. Mun fahimta ba? To wannan shi yasa bai iya samun damar ya tsuguna, dole sai dai ya tsaya. To wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Hadisi ne mai rauni da yake ya shahara ana faɗa, bai inganta ba. Wasu kuma sun yi ta kawo cewa ai dan bola ne, in ya ce zai tsuguna ya fitsari to dattin bola zai iya fatsuwa jikinsa. Mun gane ba? Wasu kuma sun ce a saboda wurin kan hanya ne, in ya ce zai tsuguna ya fitsari to za a iya ganin al'aurarsa, shi yasa sai ga ya dace ya miƙe tsaye din. Da dai mangaru daban-daban, amma dai duk mangaru ne masu rauni. Saboda gaskiyar zance manzo Allah ya aikata hakan ne dan halacci. Amma kamar su Imam Shaukani cikin As-Sail al-Jarrar, shi yana ganin makaruhi ne yin fitsari a tsaye, yana ganin ma zai ma iya kaiwa zuwa ga haram shi Shaukani. Amma malamai sun masa uzuri kan cewa lalle gaskiyar zance ya halatta, duk da yake abin da ya fi shine ka tsuguna ɗin, wannan shi ya fi. Mun gane da kyau? Wallahu a'lam.